Maganar da mawaƙi Rarara ya yi jiya ta fusata jaruman Kannywood sosai, har ta kai daidai yanzu rikici yana shirin ɓarkewa tsakanin mawaƙin da kuma jaruman Kannywood ɗin. Sai dai kawai ku dai masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu rikici yana shirin ɓarkewa tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma jaruman da suke a Kannywood. Duba da irin yadda jiya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wata zazzafar magana, wanda kuwa wannan magana ta yi matuƙar girgiza jaruman da suke a Kannywood. Wannan dalilin ne sa rikicin yake shirin ɓarkewa. Ga dai abin da mawaƙin ya ce. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ce duk wasu jaruman da suke a Kannywood dukansu matsiyata ne kuma 'yan maula, kuma waɗanda ba su san me suke ba, in dai ba wai waɗanda ba su san me suke ba, yanzu na miye dai za su fara cewa Gawuna za a rantsar a Kano. Tabbas bayan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gama faɗin hakan, jaruman Kannywood sun yi ca a kansa, inda daga wannan ya zage shi, wannan ya ce ya tsine mai, wannan ya tsine wa mahaifiyarsa. Bayan sun gama mai hakan, ran mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi matuƙar ɓaci sosai, har ta kai daidai yanzu ya kai ƙararsu wajen Tinubu. Sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bayan mawaƙin ya kai ƙarar waɗannan jaruman da suke a Kannywood, ya ɗauki zafi, don kuwa sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce zai sa a ƙulle wannan masana'anta ta Kannywood a daina shirin fina-finai. Tabbas jin kaɗan da faɗin hakan, yanzu dai al'umma da dama sun yi ca akan wannan zance. Amma dai abin da kuka ji daga wannan tasha tamu mai albarka shine gaskiya. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, sai ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma.